Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 18. Ta amsa a zafafe, haƙuri Hafiz ya bata tare da ficewa falon. Mamma faɗa kan kujera cike da damuwa ta yi ta tafka tagumi. Har Zuhura ta shigo bata sani ba, sai da ta zauna gefenta tare da kwantowa jikinta, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta shafo fuskar Zuhura. Cike da kulawa take tambayar ta abin da ke damunta. Cikin kunya ta amsa da ki wani abu mamma, domin ina dab da rasa yaya Sadauki. Dan ture ta gefe mamma tai tana cewa Munir shine mijinki kamar yadda abban ke sanar miki. Idan an halarci zaman babban zaure ki ambata cewa shine, idan kuma kika bijire umarninsa da kaina zan kira Jabir ya hukunta min ki. Kilishi, yaushe na furta mata sunan Munir a matsayin mijinta? Tsit mamma tai domin ita ce ta shirya zancen saboda ba ta son zaɓin Zuhura. Kin ga, ki fita idanuna. Shin wai har sai yaushe ne za ki san inda kanki ke yi maki ciwo ne? To bari ki ji, idan har Sadauki shine zaɓin Zuhura, to ina bayanta. Haka zan yi duk mai yiwuwa wurin bata shawarwari don samun ingantacciyar rayuwa. Don haka kada na sake jin sunan Munir a bakin ki, don kin fi kowa sanin ɓacin ran da zaki fuskanta idan kika karya man doka. Tuba nake yallaɓai. Yake da kai tare da ci gaba da cewa ya tabbata Hud dai ya zama kurma, sai ki tafi inda kike yawon bin bokayenki ki sanar da su ba wanda kika bada sunarsa ba ne ya kurumce. Dan cikin ki ne masifar ya afkawa. Dafe ƙirji ta cike da kiɗimar tana mai furta, Abban Zuhura, ban san komai a kai ba. Sai ta fashe da kuka ya nuna ta da yatsa yana cewa tamkar haka bincike ya nuna munafukai ne ke kuka akan ƙarya don su ɗauki hankali. To wallahi kin ji na rantse, idan ki biki wuce kin tone abin da kika binne ba sai kin koma sashin inna duduwa. Na shiga uku ne kilishi. Abba ka yi haƙuri. Zuhura ya ambata bakinta na rawa. Zuhura ta ambata bakinta yana rawa. Wuce mu je, wuce mu je, na ji dalilin ki na fitar da Sadauki a matsayin miji bayan kin san yana tare da matsala. Yana ambata ya koma falonsa. Zuhura ta rufa masa baya tana waigen mamma da ke ta kuka tana sharan majina. Sai ita ma ta ji hawaye na bin kumatunta, shi ya sanya tana zama a gaban Abba sai ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Zuhura, ina mai umartar ki da ki natsi ki san inda ke miki ciwo. Ga dai rayuwar Hud nan ya koma abin tausayi. Ɗago ki kalle shi. Ɗago ki kalle shi, bai san me nake ambata miki ba, kuma duk mahaifiyarku ta janyo afkawarsa cikin halin saboda son zuciya. Shin dole ne sai ya zama sarki? Alhalin ga 'ya'yan sarki a gaban shi? Ba dole ba ne Abba, kuma na sanar da mamma. Yayi Hud bai cancanci mulkar jama'a, don ko iyalinsa zai mulka sai an samu mai saita shi hanyar gaskiya. Ai ga irin ta nan, ta jefa shi cikin rayuwa mai wuyar sha'ani. Inda Allah ya kiyaye abin ma ba makancewa yayi saboda shi aka so a yi ya tsaya a kurumta. Abba, dama ka san abin da mamma ke aikatawa kenan? Eh, amma na bar ta ta gama haukanta ne, sai gashi na ga abin da ya sha man kai. Anya kilishi na da imani kuwa? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuhura, mahaifiyarku ta kauce hanya, amma ba zan yi fushi da ita ba, domin ita da Hud Allah ya sanya su a ƙarƙashin ikona ne domin ya jarraba imanina. Ina roƙon shi da ya yi min sakamako da babban rabo. Amin Abba. Zuhura, ina sanar miki da wannan bayanan ne domin ki dawo hayyacinki. Kada ki sake ki biyo halin mahaifiyarki. Ki yi ƙoƙarin aikata kairan tare da saka kairan akan sharran sai ki zamo cikin bayi managarta. Na gode Abba, insha Allah zan gyara halayyata. Zan yi aiki da nasiharka tare da na yaya Jabir. Allah sarki Hassan, mai kyawun mu'amala tamkar ɗan uwansa Aliyu. Wallahi ko Abba suna da kirki. Mami Fulani ta yi dacen samun ‘ya'ya. Mami Fulani ta yi dacen samun ‘ya'ya masu nagarta. Yauwa, mu dawo kan maganar mu. Shin me ya ja hankalinki akan Aliyu da kika ambata shi a matsayin mijin aure? Abba, ba zan yi maka ƙarya ba, don haka zan sanar da kai gaskiya. Shine ina so a kira ni matar sarkin Mangaye. Wannan burin nawa tun ina ƙarama nake da shi, domin in muna wasa bana son a naɗa Naira ana kiranta sarauniya matar sarki. Sai na riƙa jan haushi har sai na janyo wasar ya watse. Shi yasa da na girma na fahimci wata rana yaya Sadauki ne sarkin Mangaye, sai na kamu da ƙaunarsa. Ikon Allah kenan. To baki haskowa da matsala a aurensa? Abba na, wallahi ban hango matsalar komi ba, saboda na bawa zuciyata yarda zan yi haƙuri zama da shi tare da kawo ƙarshen aure sakinsa. Masha Allah, Zuhura ta canza yanzu, ta dawo mai aiki da hankali tare da hangen nesa. To ina yi miki fatan alkhairi da fatan Allah bai kaddaro zai zama mijinki ba. Za ki yi min biyayya akan zaɓin da ɗa namiji da yi miki dokar dakatar da auren haɗi ne yasa ban furta zancen ga ɗan uwana Ciroma ba. Ganin Abba na kallonta sai ta ji kunya ya kama ta. A take ta hasko albarkar da ke cikin auren biyayyar iyaye. Sai ta gyara zama, sai ta gyara gama ta.
Sai ta gyara zama ta yi ƙasa da murya ta ce, "Abba na, na bar maka zaɓin miji saboda yaya Sadauki ba ta ni yake yi ba. ‘Yar uwata Munira ta kame zuciyarsa, ko na aure sa zan zauro mara amfani ne. Allah ya miki albarka. Amin. Tashi ki je ki dafo min ruwan zafi in haɗa wa Hud magani ko za a dace." Jin maganar sai ya dawo muga. To Abba na. Ta fice cike da alfahari da mahaifin nata domin Abba Galadima mutum ne mai bawa iyalansa lokacinsa. Sai dai rashin samun mace ta gari ya sa yaransa biyu cikin huɗu da ya mallaka suka zamo marasa jin magana, wato Hud da Zuhura. Shi yasa addu'o'insa ya fi yawa a kansu. Umma, kin ji dai abin da ke faruwa. Mamma ɗanta take buɗawa hanya ba ni ba. Don haka amso min kuɗaɗe na ko in fasa ƙwai a babban zaure anjima. Sardauna, ban son rashin hankali. Shin me yasa baka da imani ne da tunani? Yanzu in ka fasa ƙwai, wa zai afka a cikin matsala? To ka sani ni da kai ka tona wa asiri. To Umma, me abin yi yanzu? Kuma Abba Galadima zai soma binciken lamarin can a gabansa. Muka yi furucin ga Hafiz kuma shi ma ya ji. Kai jama'a, amma kilishi an yi mara tunani. Ina mafita? Saboda bana son na samu matsala a cikin burina. Sardauna, ai an ɓata komai. Yanzu da a ce sadda ta yi furucin ka yi fuska ka nuna baka gane ba. Tabbas da mafita ya gama samuwa gare mu, don ita kaɗai za ta zama abar tuhuma. Ban yi wannan tunanin ba Umma. Yanzu dai ina son ka janye maganar biyan kuɗi da kake ɓaɓatu a kai. Ka bar ni da ita, dole ta samo hanyar hawarka mulki ko ba ta ma Allah. Anya Umma, ban hanyar nan da nasara kuwa? Kai dai ka zuba idanu kai kallo, ba dai Hud ya haukace ba? Ka ce, to shi ma haka Sadauki zai koma. Kaga dole ƙanwar naƙi mai martaba ya naɗa ka magajinsa. To shikenan Umma, amma ki yi taka tsantsan da mamma kilishi, saboda mai fuska biyu ce. Saboda mai fuska biyu ce, kuma na jima da soma zargin tana yi miki shigo-shigo ba zurfi ne da sunar taimako. Kada ka ji komai, ai da ni take zancen. Duk inda ta yi ni na jima da wuce shi da kwana. To Umma, Allah ya nuna min ranar samun cikar buri. Abba ya sanar ni ne yarima na mungaye mai jiran gado. Insha Allahu ka kusa jin wannan furucin. Take fuskar shi ya washe ya fice cike da nishaɗi. Shi yasa ba na son harkar shiga 'yan biri. Domin mafi yawansu kansu suke ginawa su bar mutum da asara. Don Allah yanzu miye amfanin abin da mamma ta aikata? Kai tar da wannan lamari. Da kyau ɗan uwa, ya soma gane gaskiya. To ka hanzarta ganar da ummarka saboda guje mata afkawa a nadama kamar yadda mamma ke ciki yanzu. Da sauri ya waigo suka tsira wa juna ido. Sadauki ya jinjina kai tare da nuna ƙirjinsa na cewa ni ɗin dai da na tsole muku ido na zama kainuwa da shan Allah. Duk wanda ya nemi ganin bayana wallahi ɓacin rai zai zamo mayafinsa. Kamar yadda mamma ta so makantar da ni tunda an gagara kora ni duniya. Sai yaron ta ya kurumce, to kai ma kana dab da nakasa in dai ba ku fita a sabgar ganin bayana ba. Tsoro ne ya ziyarci Sardauna sadda Sadauki ya ɓace wa ganinsa domin yana gama yi masa gargaɗin ya bar wurin a fusace. Anya Sadauki cikakken mutum ne kuwa? A ce mutum komai aka ƙulla masa na sharri sai ya sani, shi me za a yi masa a yi nasara a kansa? Babu. Motsa kai yayi na aminta da zancen zuciyarsa. Allah ya yi mana maganinka a waye gari ka mutu. Ya ambata cikin ɓacin rai, kana ya nufi sashensa cike da wasu wasan sahihancin zamowar Sadauki bil adam. Sai da aka yi sallar azahar sannan Nira ta kammala girkin, inda bayan tuwo ta ƙara masa da farfesun zallar tsokan naman saniya tare da zoɓo drink. Zamowarsa mai ta'ammali da abin sha na gargajiya akan masu gas. Hadimar sashen ta aika ta kai masa, ita kuma ta shiga wanka da ta fito ta samu kiransa guda biyu. Bata ƙi bin kiran ba sai da ta gabatar da sallah ta shirya cikin doguwar rigar leshi mai kyau da tsada. Kana ta zauna saman doguwar kushin da ke ɗakinta. Ta bi bayan kiran sai dai har ta yi masa kira biyar bai ɗaga ba. Sai da ta saka flash ta fito, wasu kuyangi biyu suka take mata baya har zuwa bakin sashen Momi, sannan suka juya ta saka kai falon tare da sallama. Maryam ce ma ta amsa don ita ke falon. Zama kusa da ita tai tana furta wash tamkar an yi min duka, malalaciya kawai. Na tabbata Ami ce ta saka ki girki kike wannan rakin. Na ji dai tunda a haka na fi wata ƙoƙari. Ai gara da baki kama suna ba domin watan na iya zama babu ita a cikin masarauta. Duka ta dalla mata a cinya tare da cewa ga watan nan a gabana mai gaba da shiga madafi ba. Mugunta dai babu kyau, gimbiyar yaya Sadauki. Limshe ido tai, Maryam ta kwashe da dariya. Momi ta fito, Nira ta yi saurin risinawa ta gaishe ta. Amsawa ta cikin murmushi tana cewa, likita kwana biyu ba kya zuwa asibiti. Anya kina tausayin al'umma kuwa? Sosa tsinan hancin ta ta amsa da insha Allah gobe zan leƙa su Momi. To Allah ya kai mu, amma ku je ku duba yayan ku Hud. An ce bai ji daɗi ba, kamar ma kunnensa ya samu matsala.
Yanzu haka yana Mungaye Clinic. Ba da jimawa ba, amban suna nake sanar man da faruwar lamarin ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ambata a tare. Kana suka yi masa addu'ar samun lafiya suka fice zuwa sashen Mami Fulani don wucewa dubiyar tare da Laila. Garin ya haka ya faru, ɗazun fa na je kiransa lafiya ƙalau. Ikon Allah, ba ya da mamaki su Tanira. Yanzu kake mutum, an jima ka zama ga fatanmu ya sa mu cika da imani. Amin. Dab da za su shiga falon Mami, Imam da Sadauki suka fito cak suka tsaya suka ƙaraso. Maryam ta gaisar da su tare da shigewa yayin da Nira ta dubi Sadauki bayan ta gaisar da Imam. Ya wuce ta ce, "Baka ga kirana ba ne?" Na gani, ramawa ne ko laifi ne? I mana. To hukunta ni. Ba yanzu ba. Murmushi ya tare da yin gaba yana cewa, "Taho ki serving ɗina, dan har yanzu ban saka hatsi a cikina ba, wallahi har jiri nake gani." Shiru tai tana bin bayansa da kallo har ya kule, sannan ta sauke numfashi. Ta shige sashin Mami dan ba ta jin za ta yarda su sake kaɗaicewa ba tare da igiyar aure ya kullu tsakaninsu ba. Sadauki ya gaji da jiran isowarta, ya zuba abincinsa ya ce nak. Kana ya shiga wanka, ko da ya fito, Imam da Munir ya samu suna cin ragowar abincin. Zama ya suka soma hirar duniya har zuwa sadda aka kira sallar la'asar suka fice zuwa masallaci. Misalin ƙarfe 5 saura kwata aka soma halartar babban zaure. Falo ne mai matuƙar girma wanda aka ƙayata shi tare da ware wurin zama mai martaba da 'yan uwansa. Daban sai na iyaye mata, kana na manyan yayu. Kana na manyan yayu mata da maza, sai na matasa maza da mata, sai na yara daga gefe ɗaya. Bayan kowa ya hallara sai mai martaba ya umarci Abba Galadima ya buɗe taro da addu'a. Bayan an shafa kowa ya natsu, sai mai martaba ya soma magana da cewa, "Alhamdulillah, yau ma ga mu mun sake haɗuwa domin sake jaddada danƙon ƙaunar mu ga juna ta hanyar bayyana zaɓin 'ya'yanmu mata ga mazajen da suka amince wa junansu na zamowa abokanan rayuwa. Da haka ba ma yin magana biyu a wannan zauren, duk abin da muka ambata zartacce ne, shi yasa na soke auren haɗi. Kowa ya kawo zaɓinsa sai a bincika a ji in babu matsala, don haka duk wanda suka ji an kira sunansu to mun amincewa ƙaunarsu, babu mishkila ciki. Allah ya muku albarka. Amin." Jama'a suka amsa. Ya ja fasali cike da sarauta kana ya ɗora da, "Yanzu ɗan uwana Waziri zai sanar da zaɓin da muka amince da su." Abba Waziri ya yi sallama aka amsa ya ɗora da bayani. "Kafin in soma ambatar da makasudin zaman, sai na yi wani ɗan tambihi game da matsayin dogari Shehu Usman a wannan masarauta. Da farko dai, mun samu tarihi cewa kakarmu baki ɗaya Aliyu Malle ne ya samar da birnin Mungaye baki ɗayanta. Sannan ya cika ta da jama'a na dangin manyan ƙabilu uku, Bare-bari, Buzaye da Fulani. To shi dogari Shehu Usman jinin Bare-bari ne wanda ya zamo ƙabilarsa ɗaya da Aliyu Malle, domin tarihi ya nuna sun haɗu a kakanni. Zamowar shi a matsayin dogari kuwa, kakansu na wancan lokaci shine ya ce baya son sarautar komi sai na amintaccen dogarin sarki, kuma yana burin zuri'ar shi su yi ta gadon wannan matsayin don ya kawo hujjarsa da cewa sai da ɗan uwa na kusa ake kare martaba, don haka shine makusancin sarkin sama da kowa a lokacin. A bisa wannan tsarin aka yi ta tafiya ana samun babban dogari kuma amintacce a cikin tsatsansa har izuwa yanzu da muke tare da dogari Shehu Usman, wanda ke shirin barwa babban ɗansa Salis domin mai martaba na yi murabus shi ma zai yi. To bisa wannan dalilin muka amince da zaɓi na farko, wato zaɓin Laila, inda ta kawo mana Salis a matsayin wanda suka amince da juna, don haka jinin dogari Shehu Usman zai haɗu wurin auratayya da ɗiyar sarki Abdulhakam." Hayaniyar da ya kaure a falon ya sa Abba Waziri yin shiru, ganin an samu lokaci ba a da niyyar saurarawa, sai Abba Ciroma ya daka tsawa aikam take falon ya tsit. Ya dubi Abba Waziri ya ce, "Bismillah yaya." Jinjina kai ya ci gaba da, "Na biyu kuma zaɓin Zuhura, inda ta kawo mana sunan Jabir, shi ma an amince. Sai na uku zaɓin Maryam, inda ta fitar da Junaid, shi ma an amince. Sai na huɗu kuma na ƙarshe shine zaɓin Munira, inda ta kawo Sadauki, sai dai an samu tangarɗar amincewa daga mai martaba, wanda yanzu haka roƙon da muke kan yi kenan da ya amince, tunda su ne suka haɗa kansu, amma ya ƙi cewa komai. Don haka ina ƙara miƙo roƙon da ya amince kada ya duba abin da ya faru a baya, a fuskanci gaban kawai, tare da bin lamarin da addu'o'i, don ba a san me Allah ya ɓoye a kai ba." Tsit falon ya kowa ya buɗe kunnuwa don jin abin da mai martaba zai ce. A gefen Nira ko da Sadauki kukan zuci suke yi wanda ya fi na fili ciwo, jin lamarinsu da tangarɗa abin da ba su yi zaton ji ba. Nira ce ta soma jiyo nishi sak irin wanda Sadauki ke yi idan ya afka cikin sha'awa. Ta ɗago ga kanta a hanzarce wanda yake sunkuye ta sauke a kan Sadauki. Gabanta ya faɗi sakamakon hango baƙin inuwan nan na sauka a saman kansa. A gigice ta miƙe tsaye, a daidai lokacin shi ma ya miƙe. Nira na yi masa gizo, burinsa kawai ya ji ɗumin fatarta.
Daga tsalle ta dira tsakiyar falon tamkar ba ita ba, domin yadda ta tsallen abin mamaki ne. Bata kula salatin da falon ya ɗauka ba, ta isa gaban Sadauki ta damƙe hannunsa, bakinta ɗauke da addu'ar neman tsari daga shaiɗanu. Yana ƙoƙarin janyo ta jikinsa, ta fisgo hannunsa suka fice falon a hanzarce. Lamarin da ya jefa zukata cikin ruɗani dan a yau kuma yanzu manyan wurin suka gano Sadauki na tare da wani ɓoyayyen matsala da Munira ta jima da saninsa. Sashen Abba Galadima ta nufa da shi tana ta jan duk addu'ar da ya zo bakinta. Tsibiri. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake.